Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da saduwa da ku a daidai wannan lokaci na gabatar muku da labaranmu na sashen Hausa na daren yau. Da farko musun bayyana muku da cewar Fira Minista Ali Muhammad Lamine Zeine a yau da safen nan ne ya tashi daga nan babban birnin Yamai zuwa wato ƙasar Saudiya, inda zai halarci wani babban zaman taron koli da zai hada ƙasashen Afirka da ƙasar ta Saudiya. A cikin wannan tafiya, Fira Minista yana tare da rakiyar ministan harkokin waje Bakari Ya'u Sangare, kana da minista kuma darakta a fadar shugaban ƙasa Sumana Bubakar, da kuma wato shugaban hukumar alhazai ta Koho, wato Sheikh Ali Hamuden Ben Sala. Haka kuma mu bayyana muku da cewar a gidauniyar ceton ƙasa, kwamitin zartaswa na gidauniyar na ci gaba da samun gudunmuwa daga al'ummomin jamhuriyar Nijar na nan cikin gida da na waje. Ga dai rahoton Nana Zainabu Ahmadu akan abin da aka samu a yau ranar Laraba.
Gidauniyar ceton ƙasa domin yin aikin ƙasa a yau tashin farko ta fara ne da amsar gudunmuwar shugaba kuma darakta janar na kamfanin Sima International, Sima Global, Dr. Mamadu Hamidu Abdu, wanda yake dan asalin ƙasar Nijar ne da ke zaune a ƙasar Canada, wanda shine ya buɗe littafin rubuta gudunmuwar gidauniyar ceton ƙasa FSSP na yau 8 ga watan Nuwamba shekarar 2023 da zunzurutun kuɗi da ya aiko kimanin miliyan 50 na sefa. Sannan gidan marayu na Niamey 2000 su ma sun taimaka, domin kwa sun sadaukar da duk wani abin marmari da nama da ake saka musu a abinci. Ɗan kuɗin da ake sayan wannan kayayyaki sun ba da shi ga gidauniyar ceton ƙasa a matsayin gudunmuwarsu, wanda kuɗin ya kai miliyan 1 na sefa. Sai kuma ƙungiyar matan garin Anzuru sun ba da jikka 200 na sefa. Sannan al'ummar garin Larba Tulumbu da ke cikin karamar hukumar Namaro sun ba da jikka 100. Su ma masu aikin tono da zinariya na Koma Bangu da Lebekuwa su ma ba a bar su a baya ba, waɗanda ke cikin gundumar Tera sun ba da miliyan 3 na sefa. Kamfanin Hajji da Umara na Babu Maka ya ba da miliyan 1, sannan Almanasik sun ba da miliyan 1. Su ma malaman masallacin Usman bin Ufan sun ba da miliyan 3 na sefa da tafuffuka na sallah da Alkur'ani mai girma. Sai kuma otal ɗin Galaxy da ke jihar Dosso ta ba da jikka 500. Makarantar ba da horon lissafi da sha'anin sadarwa da manaja ECAM sun ba da burs na ɗalibai 50 da kwatankwacin kuɗinsu zai iya kaiwa miliyan 44 da jikka 100 na sefa. Wannan kin kuwa da zumar 'ya'yan marayun jami'an tsaron da suka rasa rayukansu a hilin daga. Sai kuma ƙungiyoyin tsofaffin ma'aikatan tono da ma'adinai sun ba da jikka 100. Al'ummar ƙasar Nijar da ke zaune a ƙasar Turkiya, musamman ma ɗaliban da ke karatu a ƙasar Turkiya, sun tarbata kuɗi kimanin miliyan 2 zuwa ga gidauniyar ceton ƙasa. Al'ummar Kwabde mazauna ƙasar Ghana sun ba da jikka 77 na sefa. 'Yan kasuwar Kwaratagi sun ba da jikka 195 na sefa. Wanda ba su so aka bayyana sunayensu ba sun ba da miliyan 6 da jikka 140 na sefa. Kamfanin Gestion da Intermediation wadda ake ce ma SJE ta ba da miliyan 5 na sefa. Sai kuma wani soja mai suna Suleiman Saidu Siddo ya ba da jimillar albashin shi na watan Oktoba kimanin jikka 60 da dala 50 na sefa da zumar azuba a cikin gidauniyar ceton ƙasa. Daga bisani magatakarran kwamitin gidauniyar ceton ƙasa ya yaba sosai game da jan ƙoƙarin da al'ummar Nijar suke yi na gida da na ƙasashen ƙetare. Daga bisani.
Shugabar kwamitin gidauniyar ceton ƙasa ta gana da masu makarantun boko masu zaman kansu domin su ma su duba su ga yadda za su kawo tasu gudunmuwar.
Daga nan babban birnin Yamai, masu kallon da sauraron mu, za mu nufi da ku jihar Damagaram, inda gwamnan jihar Damagaram a jiya Talata ya karɓi wato gudunmuwa ta al'ummomin na jihar Damagaram karo na farko, wanda kuma wato nan gaba ake jiran karo na biyu. Kasimu Tarihi na ɗauke da ƙarin bayani.
Al'amarin tafiyar ƙasarmu da kuma ci gabanta babu shakka bayyayuwa dole sai da kwanciyar hankali, wato sha'anin tsaro, dole sai da bunƙasar ilimi, dole sai da ƙoshin lafiya, dole kuma sai da ingantaccen rayuwa wato ta jama'a. Irin wannan shine babban gurin da ke shaƙe a zuciyar magabatan ƙasar nan tamu. A sahun gaba, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasarmu, General de Brigade wato Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa, bugo da ƙari da firaministan ƙasarmu, firaministan gwamnatin riƙon ƙwarya Ali Lamin Muhammad Zain. Akan haka ne wani lokaci magabatan suka ga ya cancanta, suka ga lalle ya dace kuma ya cancanta a girka wata gidauniya ta taimakekeniya da kuma jin kai tsakankanin al'ummar ƙasar nan. Ba kawai sai mun yi jiran wani daga wato wata ƙasa ba ya kawo mana taimako, a taƙaice ba sai mun meka wani ƙoƙon bara ba. A lokacin da ƙasar nan tamu waɗansu ƙasashe marasa adalci suka yi gungu domin labta mana wato takunkumi. Don haka da irin wannan hanya muna iya hudda suya daga cikin wuta. Da irin wannan hanya babu shakka tono zai cimma ruwa bisa kan dukkan waɗansu al'amura na ci gaba da samun cikakken 'yanci na ƙasar nan tamu. Domin kamar yadda aka lura, zancen ƙasa ne wato labusan nuno. Wannan abu al'ummar Damagaram sun karɓi kiran, sun kuma karɓa da hannu biyu. Gabaki ɗaya an yi kunnen doki, kowa ya ɗau alkawali gwalgwadon halin da yake da shi, ba zai bari a bar shi a baya ba, zai kawo tashi gudunmuwa. Kuma gashi kaɗan-kaɗan abin ya soma tabbata. Gashi haza jamal Damagaram ƙwansu da kwalkwatarsu sun soma motsawa kamar yadda ya kamata. Sun soma motsawa domin a yau da safe gwamnan jihar Damagaram Kanal Isufu Labo ya karɓi tsabar kuɗi miliyon na zozar miliyon har kimanin miliyon 100 da waɗansu miliyoyi 4 a sama, da tsabar kuɗi waɗansu kimanin jikka 177 da kuma tubarkalla buhu na bin buhu har buhu 10 na hatsi. Jimillar miliyon 100 har da huɗu kenan da jikka 174. Wannan kwa ya huto ɗaya bayan ɗaya daga waɗansu daga cikin tubarkalla jama'a masu kishi kamar haka. Wannan kuwa ɗaya bayan ɗaya an zana su ta bakin wato mataimakin magatakarda na ofishin gwamnan jiha Malam Halidu Adamu albarkacin wannan sabga. Daga ciki akwai 'yan kasuwa na jihar Damagaram waɗanda suka ba da miliyon 95 wato da biyar. Gajiyayyu ina ne kamar guragu, makahi da dai makamantansu, su ma sun kawo tasu gudunmuwa. Da majalisar tsaro ta jihar Damagaram, sannan da shugaban majalisar mashawarta na Damagaram, da shugaban majalisa bugo da ƙari mayar na birnin Damagaram, da dukkan merori guda biyar na wannan babban birnin Damagaram, da 'yan adaidaita, sannan da al'ummar wato departament Intanut waɗanda suka kawo tsabar kuɗi kamar kusan miliyan 4, sannan da kuma waɗansu buhuna na hatsi guda 10. Albarkacin haka gwamnan jihar Damagaram da sunan shi da sunan magabata na ƙasar nan ya nuna farin cikin shi da jin daɗin shi da kuma mai safifiyar godiya zuwa ga wato waɗannan jama'a. Daga bisani gwamnan jihar Damagaram ya nuna cewar wannan somin taɓa ne, ba ga kawunan ba, waɗansu kawunan na baya. Babu shakka al'umma sun ɗauki alkawari, suna nan suna ci gaba da limka wato wannan kuzari, kuma insha Allahu in ya cancanta nan gaba za a sake makamancin irin wannan taro domin bayyana ma jama'a daro daro ba tare da wani rufi ba irin wannan gudunmuwa da al'ummar Damagaram cikin tsanaki ke ci gaba da limkawa ga wannan gidauniya wato ta ƙasa gabaki ɗaya.
Daga jihar Damagaram mu dawo da ku a nan babban birnin Yamai, inda haɗin gwiwar wato ƙungiyoyin hararen hula na Afrique Sans Frontières suka yi wani zaman dirshin a yau Laraba a kuma harabar ofishin reshen ƙungiyar CEDEAO da ke a nan babban birnin Yamai na jamhuriyar Niger, Inda wato waɗannan ƙungiyoyin wararen hula suka je domin yin tir da Allah wadai da wannan takunkumi da ƙungiyar CEDEAO ta ƙaƙaba ma ƙasar Nijar. Nana Zainabu Ahmadu ta haɗa mana rahoto.
Bugu da ƙari daga cikin gwagwarmayar da ake na ceto da ƙasar Nijar, a yau ɗaruruwan mutane ne maza da mata, yara da manya suka fito da fifi a sahun gaba. Ƙungiyar nan ta Afrique Sans Frontières sun yi cocilundo a harabar ƙofar cibiyar ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka na Yamma, CEDEAO. Ƙungiyar ta Afrique Sans Frontières ta yi wannan zaman dirshin ne domin nuna fushinta daga ƙungiyar ta CEDEAO, wace ƙungiya ce da aka kafa ta wace ta kamata ta haɗa kan ƙasashen Afirka na Yamma, amma ina. Tun daga ranar da Majalisar Ceton Ƙasa ta ceto ƙasar Nijar, ƙungiyar ta CEDEAO ta ƙaƙaba ma ƙasar Nijar takunkumi iri-iri domin gallaza ma al'ummar ta ƙasar Nijar. Don haka 'ya'yan ƙasa da 'yan asalin ƙasashe mamba na ƙungiyar ta CEDEAO da ke zaune a nan birnin Yamai suna kira ga shugabannin ƙungiyar ta CEDEAO da su gaggauta janye wannan takunkumi ba tare da wata wata ba. Lawali Tsalha, sakataren tsare-tsare ne na ƙungiyar ta Afrique Sans Frontières, ya yi mana ƙarin haske.
Yau kwana 100 kenan da ƙasar CEDEAO, ko wance ƙungiyar CEDEAO ta sama Nijar takunkumi bayan juyin mulki da aka yi, wanda juyin mulki ne wanda 'yan ƙasa sun karɓe shi da hannu biyu, kuma suna nan suna kokowa, suna addu'a domin an ƙare transition lahiya. Wannan CEDEAO akwai mission inda ta kawo ta, ma'ana akwai aikin da yasa aka aza CEDEAO tun shekara ta 1975. Aka aza ta bisa manuwa ta taimaka ma ƙasashe wanda suke cikinta bisa harkar tattalin arziki, bisa harkokin rayuwa. Amma kash, a yau wannan ƙungiya ta CEDEAO sai ta koma wata ƙungiya ta 'yan ta'adda, ta sandika, domin kuntata ma ƙasashenta. Abinda muke so mu gwada ma duniya a nan yau, duk al'umma ƙasa 15 wanda suke cikin CEDEAO muna nan tare da su, mun zama uwa guda uba guda. Shi yasa in kuka diba bayan mu, babu ƙasashen da babu na cikin CEDEAO. Ma'ana mu al'umma na CEDEAO kanmu guda, manufanmu guda. Kenan matsalan da ke da kuma matsala ne na shugabannin CEDEAO, wanda kuma ƙasa koren shi ke unwani da su domin a kuntata ma sauran al'umma na Afirka. Saboda haka nan muna kira ga ƙungiyar CEDEAO ta shaida ta zalunci Nijar, kuma insha Allah za mu ɗaga ƙara bisa wannan zalunci. Shi yasa yau muka zo nan domin mu kawo koke a dokance bisa abun da an kai ma Nijar na zalunci. Muka kawo abun da ake cewa memorandum domin mu ba da ya kai ga hannun shugaban ƙungiyar CEDEAO, shugaban ƙasar Najeriya Ahmed Bola Tinubu. Allah kuma ya taimaki Nijar, Allah ya ɗaga Nijar, Allah ya sa wannan kokowa da muke ta unhwani duka ƙasashen Afirka, tunda kokowa ce da wannan ƙungiya tamu take ta Mouvement Afrique Sans Frontières. Ba wai daga an hudda wannan sanction kin mun tsaya nan ba, za mu ci gaba da kokowa insha Allah ta'ala. Duk ƙasashen Afirka da ake zalunta, za mu ci gaba da kokowa sai an maido ma ƙasashen Afirka darajar su, domin an zalunci Afirkan tsawon shekaru tare da wasu 'yan ƙasashe na Afirka miyagu traitor. Muna roƙon Allah, duk mai mugun hannu cikin tahiyar Afirka, Allah tona mishi asiri.
A yayin wannan zaman dirshin da sun shirya wasiƙa ta musamman ta ƙorafi zuwa ga shugaban ƙungiyar ta CEDEAO, inda suka ƙara kira a gare shi da ya janyewa ƙasar Nijar wannan takunkumi da aka ƙaƙaba mata, kai har ma su biya ta diyya. Sun yi amfani da wannan dama su ƙungiyar Afrique Sans Frontières sun ƙara nuna goyon bayan su 100% zuwa ga Majalisar Ceton Ƙasa. Haka zalika sun ce babu gudu babu ja da baya har sai sun ga ƙasar Nijar ta zamna daidai da kwanciyar hankali da kyautawan zamantakewar 'ya'yan ƙasa.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka sani, a kowane mako wato mukan gabatar muku da rahoto dangane da sakamakon ayyukan da jami'an tsaron ƙasar mu wato suka gudanar a sassa daban-daban na ƙasar nan tamu, dangane da irin ƙoƙarin da suke yi na kare al'umma da dukiyoyinsu. Kamar yadda za ku gani wato a cikin wannan rahoto na Baro Arzika.